Abubuwan nan gaba da ka ce duk a faɗa ma gaba ɗaya.
Eh, komai da komai, amma ai sesa sesa.
Sai za mu zaɓi wanda za a yi. Kuɗin sadaki da mun san wannan ajiye yake.
Eh, an san sadaki yanda yake.
To madalla. Kaga bai sa yarinya lalle. Alwanka za a kawo 500 a baya. Gidan da yariyar nan take zama, take wuni, take hira da daddare da shauransu. Za a ba su 500. Ita ma gidan kashe fitila kenan, ka jance gidan kashe Yawwa.
Gidan kashe fitila.
Banda wannan kuma dole ne abin da duk ya kamata a yi shi za a yi. Malami mai ɗaura aure ba za a yi ɗaura aure ba sai an ba malami, za a ba shi 1000 na malamai ne wannan su za su zauna su ɗaurin aure.
Magada annabawa.
Yawwa, dole ka san sai an sallame su. To nawa kai lissafi yanzu? A cire sadaki, gaisuwan uwa da uba dama mu ba su, mun ce wannan karan za mu ba su. Uwa da uba a ba su dubu dubu, ba su uku kawai, ba su uku kawai a ishe. Mu gani kuma su makotan.
Yanzu fa lissafin ka fa ya kai 20,000. Lissafin da kake fa ya doshi 20,000. Saboda Allah, saboda Allah, ai bai kamata irin wannan ba. Haba, ka zo kai taimun lissafi, ni ba ciyaman na ƙaramar hukuma ba, kai taimun irin wannan lissafi kana zumbuɗa
Kai ba ciyaman ba ne na ƙaramar hukuma, amma kai ango ne, yarinya kake so ka aura don ka samu lafiya kanka. Nan ake zuwa zube ka ake a kullun yara za su ɗaukar zube ka.
Ni dai yanzu
In ka zauna haka mutu, wannan gyatuman sai sun kakka.
Komai da komai 10,000 zan bayar kurum.
A'a, ba zan iya kaiwa ba, ba zan iya zuwa ba, ba zan iya. Riƙe 10,000 ka, riƙe abunka.
Gashi. To riƙe mana.
To, in ji magana.
Ni abin da nake so in nuna maka da kake magana sadaki 20,000. Ga mata na nan a cikin gida. Don matar da na aure a cikin gidan nan suna nan riɗa-riɗa kamar shanu, ba wacce na ba da 20,000 kuɗin aurenta, sadakinta babu.
To ga man cikin su waye ya baka lahiya? Duk ba sanan gidan ba.
Hayaki da na kogo, hayaki da na
Rarraba kuɗin kai?
Rarraba su nai, su kuɗi haka ake musu, haka ake wa kuɗi.
To.
Ba a yadda a takure su.
Hayaki
Ba a takure su.
Abin da ake yi.
Gashi. Ga dubu goma.
Shekaran jiya nan aka yi magana aka kawo gudunmawa, ruwa ya ci gidaje, a taimaka, ka ce baka da koko.
Ni dai- To ni shekarar da gidana ya rushe wa ya taimaka min?
Hayaki da na
Haka kullum ka zo kai ta ɗora min larura bayan ga.
To wannan ai goma kenan.
To ka ba su mana. Zan cika 5,000.
Abin kuma da bashi.
To ya zan yi ba ni da shi yanzu? Sai na ƙara zuwa na ƙwaƙulo.
To, mun je wani ɗaura aure sai ya ce ba a kawo ciko ba. Tunda ba a kawo ciko ba kuwa, hai jama'a, hai jama'a.
Dan Allah ka dinga bi da kuɗi a hankali. Wannan wace irin muguwa al'ada ka ɗauka ta wulaƙanta kuɗi? Saboda Allah in sha wahala in samu kuɗi sun shiga mugun hannu kuma ka dinga wawan gaza min su.
In ban da abinka, haba. Ai lafiyar ka ake so. Kuma me yana?
To amma kai musu riƙon mutunci mana, kai musu riƙon sakai na kashi.
Ango, ango, ango.
Na'am, na'am, na'am. Amma gyara kuɗin na. A kuma gashi nan ka goge min da kuɗi na ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gama. An gama.
Sai shiga mugun hannu. Allahu akbar. Amma dai ban ji daɗi ba, an tukuikuye kuɗi an dunkule su, ka rantse da Allah rama yake matsewa. Na'am, na'am, na'am.
Hayaki da na
Wannan amarya za ta ga baki kamar bakin injin niƙa.
Kogo, hayaki da na kogo.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.